Akalla mutane uku ne masu zanga-zangar suka ce harbin jami'an tsaro ya shafa a daidai lokacin da suka sake fita zanga-zangar da suka kira da ta lumana.
Mun fita, ba mu taɓa kayan kowa ba, ba mu yi hayaniya da kowa ba, amma an zo an yi attacking ɗinmu, ana jefa mana tear gas. Wa'inda ba su ma san da abun ba suna gurin kasuwancinsu, an harbe su, ana ƙoƙarin mai da mu 'yan ta'adda ƙarfi da yaji. Mu ma 'yan Najeriya ne, muna da 'yanci.
Sojoji ba su kori mutane ba, kawai suna ce a irin a yi protest in lumana. So su kuma 'yan sanda suna zuwa kawai suka ce ba wannan maganan, suka fara harbe-harbe kawai.
Anthony wani ganau ne da ya shaida min cewa
Mutane uku ne aka harba, ɗaya a kafa, ɗaya a ciki. Don wanda aka harba a ciki da na ƙirjin, ni na tuka su na kai su Sabon Wuse. Amma barin mu asibiti ma yanzu wanda aka harbe shi a ƙirji ma ya mutu, kuma wanda aka harbe shi ma shi baya ma cikin masu zanga-zanga.
Shi kuwa wannan dattijo ya koka kan matakin da jami'an tsaron 'yan sanda ke ɗauka kan masu zanga-zanga.